Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Ranka ya daɗe, Allah ya sa ka kira ni ne domin roƙon da na yi maka in san ya samu karɓuwa.
Allah ya sa ban matsanta maka ba. A tarihi ban taɓa cewa mutum ya min wani abu ba don in matsanta masa ba, sai in zuciyarsa tana so. Saboda haka ina yi maka fatan alheri da abin da ka yi min na girmamawa da mutuntawa.
Kuma na gode wa Allah da yake ban watsa maka ƙasa a ido ba. Da wannan nake fatan za ka ce in je in rubuto takardar barin aiki.
A tsawon zaman ka a wannan kamfani na shekara 2, ka magance mana kashi 80 bisa 90 ko 90 na matsalolin kamfanin nan. Haji Mahdi, idan ka tafi, wa zan kawo ya magance mana matsalolin da ka tare muna a shekara 2? Kuma wa zai zamanto ya cika mana abin da ka bari na matsalar? Mahdi?
Yallaɓai, wallahi Allah ne kaɗai ya san yawan mutanen da suka fi ni ƙoƙarin aiki. Domin yanzu haka idan na tafi, in Allah ya so ya yarda za a samu mutumin da zai maye gurbi na wanda tunanin kowa zai kawo matsala na tafi na bari ba wai nasara ba.
Mahdi, na fuskance ka kana matuƙar buƙatar ganin sai ka bar kamfanin nan.
Ba barin kamfanin shine damuwata ba kamar na koma gida na huta. Kada ka manta tsawon shekarun nan da na kwashe so ɗaya nake zuwa gida a shekara. Kuma idan na je hutun ba zai wuce kwana 4 zuwa 5 sati ɗaya ba.
Mahdi, idan ni ce zan danne ka saboda buƙatata karo na biyu, ban yi maka adalci ba. Saboda na san kana da buƙatar hutu, Mahdi.
Musamman yadda yarana ke rayuwa a gida su kaɗai ba tare da mace ba. Domin tun bayan rasuwar mahaifiyarsu wacce a hannunta na damƙa tarbiyyarsu, ban sake yin aure ba.
Allah ya gafarta mata, Allah ya jiƙanta, Allah ya rahamshe ta.
Amin, amin.
Gaskiya Mahdi, gidanka na matuƙar buƙatar ka, amma duk da haka ya fi buƙatar mace fiye da kai. Ni dai ba a son raina ba, amma babu komi Mahdi, ka rubuta takardar. Allah ya ba kowa rabon da ya fi alheri. Ina godiya.
Na gode yallaɓai. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya albarkaci dukiya kuma ya raya zuri'arka. Na gode.
To, amin amin. Amma kafin ka bar gidan nan, ya kamata a ce mu haɗa maka walima don girmamawa da karramawa, mu nuna duniya irin ƙoƙarin da ka yi muna a wannan kamfani na taimaka mana da ka yi. Allah ya maka albarka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode sosai yallaɓai, amma don Allah ina neman alfarma ba sai an yi wannan taron ba. Ni yabo bai cika bani sha'awa ba, kamar yafiya da yi wa juna afuwa. Don dole a zaman da aka yi sai an samu kuskuren da aka yi wa juna.
Mahdi, wannan kalma taka ta ban sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma na gode na kuma gamsu da wannan tunanin naka.
Saboda haka ina fatan duk abin da kake so a yi maka na girmamawa a gidan nan, ka faɗa ka zaɓa da kanka. Za mu yi maka don mun gode, don mu nuna maka mun gode da abin da ka yi mana. Dama Bahaushe ya ce yabon gwani dole ne, kuma duk mutumin da ya maka ka gode masa. Ina godiya ƙwarai da gaske Alhaji Mahadi. Kuma a haƙiƙanin gaskiya yaba kyauta tukuici. Dan idan mutum ya maka ma kyauta to ka gode ka san masa wani abu. Na gode ƙwarai ga Mahadi.
Na gode, na gode ƙwarai, na gode.
Na
Ban fahimce ka ba admin. Me kake so ka ce? A'a, ba na gida. Amma da zarar na koma gida zan kira ka sai in sanar da kai. To shi kenan, to ba laifi. Kai! Allah ya taimake ka. Kaman ya san gada zaren da na shirya masa. Allah ya tsallakar da shi. Wato, ita akuya idan ta ƙi tafiya da ƙafafuwanta, to wuyanta ne zai ba ta labari. Shi zai gaya mata. A'a, admin, ai baka ishe ni kallo.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Salamu alaikum, yaya. Barka da yamma. A dama admin ne yake bin mu ɗaya bayan ɗaya gidajenmu yana ba mu haƙuri. Wai ya aikinsa da mu ya zo ƙarshe shi zai wuce. Haka ne? Haƙuri za a yi, to ya za a yi? Wato shi ya yanzu ya yi dai wani iri wallahi tallahi bai san harkar 'yan duniya ba. Kawai daga wata duniya ya zo zai juya kai ya ga kuɗi na sha na sha ya zo ya tsara, wallahi sai dai ba mu da rai. Wallahi, wallahi. Haba, haba yaya.
Wato mai girma admin, mun zo da sanyin safiya ne domin kawai mu zo mu taya ka murna a kan wannan matsayi da Allah Ubangiji ya baka. Wato mai girma admin, ina da yaƙini a zuciyata cewar dama ɗan uwanka zai maye kujerar Mahadi da kai. Don haka, congratulations, Allah ya taya ka riƙo, kuma wannan dama abu ne da muke ta mafarki sai gashi Allah ya zo ya bawa masoyinmu. Allah ya sanya alheri.
Kai, to na gode ƙwarai da gaske kuma na ji daɗi. Wallahi na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuka zo mun a nan yanzu, ni zan ce maku ku ne na farko da kuka zo kuka yi min murna, kuka taya ni murna.
Gaskiya ne.
To kuma in Allah ya yarda ku ne na farko waɗanda zan fara ba wa promotion a cikin wannan kamfanin.
Masha Allah, masha Allah. To ai namu ya samu. To ni ku a nan nake cewa sai da kai komai zai faru, kuma ina ƙara taya ka murna admin ɗin dole.
Dole ƙanwan naki.
Ba dole ba.
Dama Mahadi shi ya shige gabana ya zama mun shamaki da kujera admin. To yau Ubangiji Allah ya ɗauke shi ba shi a kamfanin nan. Kaga dai ni ne.
Gaskiya ne, mu ma lokaci yayi da za a saka mana mara mu samu mu huta sakamakon wuyar da muka sha na shekara 2 baya.
Daina tuna baya, daina mutuna baya. Daɗi yanzu ga mun nan a cikin daɗi haba.
Ai abu ya zo.
Gaskiya.
Ba wani abu. Wannan ka ba aje shi gefe guda.
A waje wani ya taɓo ni ne na ce masa wai ina gwanin wani ganawa.
Wannan haka
Wallahi.
Kuma ka zauna? Za ku gani da ikon Allah abubuwa yadda za ku ga sun canza a wurin nan.
Na sani. Ni na san cewa namu ya samu. Wai za fa mu shigo ne sai 'yan tsurku suka dinga tambaya ta wai, na za ku?
Ni kuwa na ce da su za mu je gurin kurunkus ɗin kamfanin. To akwai wani ne sama da kai? Ha, ni kawai alfarma ɗaya ka mai da ni cokalinka a fadarka.
Ka san wani abu?
A'a.
Fiyaro, ka kwanta da hankalinka. Zan je kujerar admin ba?
Eh.
To kai kuma ina maka albishir.
Yawwa.
Kai ne zan ba wa manaja ka zo ka hau kujerata.
Alhamdulillah.
Allah ya dubi gaban ka ya dubi bayan ka.
Amin.
Amin ya rabbi.
Ai na ce kai ma za ku je.
Na wallahi.
Gaskiya ne.
Ai wanda ya maka kai ma.
Alhamdulillah.
Ai in baka iya gaisuwa ba gaida mai gaida ka.
Gaskiya ne. Wannan abun farin ciki ne, abun murna ne.
Na so a ce in zauna da ku gabaki ɗaya.
Na'am.
Saboda tafiyar ta taso min bakatatan, shi yasa ni ce to ka zo in baka saƙo ta bakinka ka gaya musu.
Allah ya sa lafiya yayana.
To, ba ƙalau ba, London nake son zuwa wajen ɗanka da aka sanar da ni ba shi da lafiya. Magana ce ta tafiyar da kamfani, alhali yanzu ba Mahadi a wannan ofis ɗin. Wajibi ne kai za ka kula da abu. Ba ma ni da ku ba, hatta mutumin da yake can waje ya san abin da Mahadi ya kama na ci gaba a wannan kamfani. Kamfani yana hannunka, ka je ka ɗora shi a kan kyakkyawan matsayi wanda ba zai mai da mu baya ba. Kafin na nemo sabon admin ɗin da za ku ci gaba da aiki da shi. Amma fa ka sani, idan ka bari kamfani ya samu koma baya, wallahi za ka fuskanci ɓacin raina karo na farko da baka taɓa ganin irinsa ba.
Yayana, in Allah ya yarda kamfani ci gaba ma zai samu a hannuna insha Allahu. Amma yaya, me ya sanya ba za ka yi min admin ba bayan ka san cewa ba wani ofis da nake so sama da shi?
Toro, Allah sarki. Ka aje wannan magana waje ɗaya don ma babu ita, samsam tukuna. Ko da kana cikin mutanen da za a yi wa admin, ba magana ce ta gaggawa ba, yau da gobe za ta nuna yiwuwar abun ko akasin haka. Amma ina son in faɗa maka zancen dai kamfanin nan ya zamanto ka riƙe shi kafin in dawo, kuma in samu ci gaban kamfanin.
Abin da ya sa na kira ku a wannan lokaci abu ɗaya ne tak, bai kai biyu ba. Ina so ku san cewa gangar jikin Mahadi ita ce ta bar wannan kamfanin, amma ba tsare-tsarensa na aiki ba. Ina so ku sani cewa duk tsare-tsarensa na aiki suna nan daram, ba abin da aka canza. Ina kira gare ku, ku ji da babban murya. Maganar zuwa aiki a kan lokaci shine babban abin da za ku ba wa muhimmanci. Duk mutumin da ya kuskure ya tsomo kafarsa a nan wurin a makare, to ni kuma a cikin albashinsa za a gutsure wani abu daga ciki mai tsoka. Ina fata kowa ya ji abin da na faɗa. Sannan abu na gaba, wannan doka fa a kan ku ne kawai take aiki. Amma ku sani, ni wannan doka ba ta a kaina, kuma wannan doka ba ta a cikin ofis ɗina. Amma duka kun wurin gaba ɗaya ta shafe ku. ‘Ya'yan kamfanin nan ba ta a kaina. Don kar wani mu ɗauka cewa ni zai yi koyi da ni. Wallahi kun ji na rantse, kwaɓarsa za ta yi ruwa. Kowaye! In kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Shi ne dalilin tara ku a wannan wurin. Yawwa, ba wani abu ba ne ba.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Ai ni kaɗai na san me nake ji. Ni kaɗai na san me nake dawowanka. Ai Wannan hutun da ka zo. Lafiya?
Kuka ce ku kaɗai ne a gidan. Kuma gashi ina jin tashin karatun Alƙur'ani wanda muryar ba ta yi kama da rediyo ba balle TV.
Ƙwarai kuwa. To duk yadda aka yi, ina ji fitilar gidan tana ciki. Fitilar gidan tana ciki.
Wace irin fitila kuma?
Ai ni kaina na daɗe ban ji sautin karatu irin wannan ba. Wanda in dai ba a talabishin aka kamo min Saudi Arabia ba da azumi, to ba na jin irin wannan muryar. Kai, ina jin fa muryar Halifa ce.
Yaya kana jin? Kamar ya kana jin? Ai Halifa ne ba kana jin ba.
Halifa nawa?
Ƙwarai kuwa.
Allah na gode maka. Allah na gode maka.
A'a yaya, ai cewa za ka yi Allah mun gode maka. Da ya sa mai sunan baba ya ɗauki taho ya ɗauki ɗin wannan layi, ya zama hazi, ya zama fasihi, ya zama shehin malami.
Allahu Allah na gode maka.
Mai sunan baba. To sunan zai tashi a iska ne? Sunan baba.
Allah na gode maka. Bismillah, bismillah.
Eh.
To Allah na gode maka da halin da na dawo na tsinci gidana a ciki. Musamman karatun Alƙur'ani da ya zama shine abu na farko da ya fara ƙwanƙwasa mun kunne. Na gode Allah.
Barka dawa baba.
Yawwa Khalifa, Allah ya yi albarka.
Amin.
Ku kuma Allah ya saka muku da mafificin alkhairi saboda riƙe mun tarbiyyar yara da kuka yi.
Ai ba komai. Ai ba komai, ai yi wa kai ne ai. Eh, yi wa kai ne.
To, ina sanar da ku wannan dawowar da na yi ba kamar dawowa hutu da nake yi ba ne.
Allah sarki.
Wannan ritaya na yi kuma na dawo gida ga baki ɗaya.
Ritaya! Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaya, na shiga uku na lalace yaya.
Me haka?
Ritaya yaya.
A'a.
Hasbunallahu wa ni'mal yaya ritaya baka ce.
Kai, me haka?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A'a.
Ritaya! La hawla fi sha'atillahi. Yaya ritaya! Ma la hawla fi sha'atillahi.
Kaji mutum bai gama jin ƙarshen zance ba ya ɗau ɗumi kamar wanda aka yi mutuwa.
Ai in dai Haru ne, ko da ya tsaya ya gama jima ba fahimta zai yi ba.
Lalle kan, dan ban taɓa ganin mutum mara fahimta irin abokin nan naka ba. Ko ƙauyancin ne a jikinsa har yanzu ne?
To alhamdulillah baba, mun gode wa Allah da ya ara ma lokaci ka gama aikinka lafiya kuma ka dawo lafiya. Gashi za mu ci gaba da rayuwa da kai. Muna farin ciki da zuwanka, za mu samu dama wanda ba mu samu irin shi ba a baya.
To alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Insha Allah.
Eh, ai ɗa da mahaifi sai Allah.
Gaskiya kan.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Yallaɓai, ban ga Haru ba.
Daga fitan nan da ya shine kwashe waɗannan awoyin bai dawo ba?
Yallaɓai, duk inda yake zuwa na sani, kuma na je duk na duba ban same shi ba.
Rabu da shi, ba yaro ba ne. Duk inda ya je zai dawo. Kuma ba baƙo ba ne a garin nan balle a ce zai ɓata.
A ai yallaɓai, ka san ɗan neman labari ne, ba zai wuce ya tsaya ya kalli wani abu ya ji labari don ya zo ya fesar ba.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake, idanu shi ko gudun duka bako yake. Nagarta
Yawwa Nasir, daga ina kake sanye da irin waɗannan kayan da suka ɗame maka jiki haka?
Abba, na je filin ƙwallo ne na ɗan motsa jikina.
To maza ka shiga kai wanka kafin lokacin magariba, a tafi masallaci.
To Abba.
Nagarta, nagarta, nagarta. Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai.
Kai, mama, maman kai.
Kaga babu, na riga na faɗa ma a cikin ƙa'idar rayuwata ba na son takura. Wai kai mai isa har yanzu ba za ka gane cewa ni ba mutum ba ne mai son damuwa? Da Allah be careful.
Ba na son irin wannan faɗa ma.
To ba ni ne marenin wayan naka da ka saba rena ni ba. Mahaifinka ne gashi nan ya dawo.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau. Tashi. Daga ina kake da waɗannan kayan? Duba fa inda suka matse ka. Kuma ga zafi ana yi. Ka tashi ka sa waɗannan kayan a jikinka.
Wallahi sanyi nake ji.
Sanyi a wannan zafin?
Tun jiya malaria ta kama ni. Shine yanzu ma na dawo nake so in shiga in je in kwanta.
Kai bacci?
Eh.
To sallah fa?
Eh. Zuwa an jima idan na tashi sai in haɗa in yi gaba ɗaya.
Ka je duk abin da za ka yi ka yi, amma ka tabbatar ya sake ka kafin a kira sallah. Je ka.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
In dai ni ne ba baki da matsala da ke. Ko nawa ne zan kashe miki? Kawai ni matsala ta da ke guda ɗaya ne. Idan mun haɗu sai ki dinga cewa wani za ki tafi gida wai. A to ai ke ma banda abin kin san ai kuɗi da akwai shi. Yanzu kin san me zai faru? Zan je in shirya, zan ba da mota ta a wanke mu saboda kin san fa yau mai kan ma ki ji da wai ki ma fito da shirin ki. Yanzu zan shiga gida in shirya, zan ba da mota ta a wanke mu. In na ba da mota ta aka wanke mini kawai zan fito. Iya ne ya ne kin dai gane. To shikenan, in na fito zan kira ki. Aha. Kawu Wada. Da Allah ina so ka wanke min mota ta a 5,000 ɗin da nake bin ka. Zan fita anguwa anjima. Kamun na fito daga wanka da Allah ka wanke min ita sosai. Kawu Wada ina magana fa. Wai Kawu Wada.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance waye iya aiki zuwa da
Baba, sannu da zuwa.
Yauwa sannu.
kariya.
Tashi, tashi.
Wannan karin ko waya baka yi mana ba za ka dawo. Da sai mu shirya maka tarba.
Ai dukkanku shukar da kuka yi na ga yadda ta tsiro. Ta yi yabanya. To amma na gode Allah, babban abin da yake sa mun farin ciki wannan zuwan da na yi ba hutu na zo ba, dawowa na yi gaba ɗaya.
Baba, zan shiga ciki.
To shiga ciki.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wada, abin da na haifa ne ya zama haka? Abin da na haifa ne ya zama haka?
Ha, gidan ɗan tala, gidan ɗan tala. Salamu alaikum. Gidan ɗan tala, gidan ɗan tala ne. Salamu alaikum. Ya ɗan tala. Gidan ɗan tala ne na. Gidan ɗan tala ne. Ya ɗan tala. Gidan ɗan tala ne fa nan gidan ɗan tala ne. Ɗan tala. Yaya. Ya ɗan tala. Nan gidan ɗan tala ne. Gidan ɗan tala ne ɗaukan farko kenan. Ya ɗan tala. Ko yana gona ne ne. Gidan ɗan tala ne. Ko yana gona ne ne. Ya ɗan tala. Da gona ba ne.
Haru, yaushe ka zo gari?
Zuwan kenan yanzu ko gida ban je ba. Na tawa a fusace.
Lafiya dai ko?
Ba kwanciyar hankali ya yi mahadi ya ritaya.
La haula wala quwwata illa billah. Me ya faru?
Ya da zaman gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, yaya Mahadi, shikenan rayuwar ta sassauce. Daman matsalan karatun bokon nan kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga gobe da safe kana fita daga masallacin sallah asuba ka zo ƙofar gidana akwai taro.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa.
Ina ne ma rumfan Hussein mai kiran azurfa? Ta ina ne ma? Oh, na tuna, na tuna, na tuna.
Har ka manta su?
Na tuna, na tuna.
To, shikenan. Allah sarki Mahadi. Allah sarki.
Haru, kamata ya mu je ka zauna ka huta tukuna.
Na yaya. Wa Tanko, ai sai dai kai ka zauna dan ni ban ka ta zama ba dan hankali na ba kwance yake ba Tanko.
Ni ɗin ma fa ban ga ta zama ba tunda hankalin ɗan uwana yake a tashi. Wai me ya faru ne Haru?
Kai Tanko, magana ba ta daɗin ji. Mahadi ya ritaya Tanko.
Ritaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata cuta ce ritaya?
Ko ba ta kama kowa sai yan birni, don haka yasa mu ba mu santa ba.
Tanko, ritaya ba cuta ba ce, amma ta fi cuta illa. Ka san cutar nan mai karya garkuwar jiki, to ta fi ta illa. Kai Tanko, in fito maka mutum ma idan an tira alkunya ritaya da kake gani da da kace an kori mutum a aiki ko kuma wani kuma ɗan zaman banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu duk shekarun da ya kwashe yana aiki da karatun boko, kuma wannan makomar ta same shi, to in har haka ne kuwa karatun boko ya tashi aikin banza.
Kaga Tanko, kawai abin da nake so da kai, abin da nake so da kai, gobe da sassafe ana fita daga sallar asuba ka zo ƙofar gidan, akwai taro. Inna lillahi.
Wannan in Allah da To.
Ina hanyar gidan Garba ma? Ina ne hanyar gidan Garba?
Duk ga hinan, ga hinan.
Nan ne ko?
To sai an jima.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Duk cikin yaran nan ban ga ko ɗaya a masallaci ba sai Khalifa. Alamu sun nuna mun shi kaɗai ne yake zuwa sallar jam'i. Ina magana sai noƙe-noƙe kake, ko kai ma baka zuwa sallar jam'in ne?
Ai ba zai iya amsa maka wannan tambayar ba, baba. Maganan gaskiya, daga shi har Baba Haru ba sa zuwa sallar jam'i. Kowace irin sallah a cikin gida suke yin ta. Musamman ma sallar asuba, za su iya kai ƙarfe 10 na safe ba su yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To amma baka gaya musu gaskiya? Ya rayuwa ta kasance haka? Anyway, ka same ni a ɗaki yanzun nan.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Kaga daga wannan barbaɗancin da kai mana, kama bakin ka shiru. Kar ka sake gaya masa irin abubuwan da ya faru a cikin gidan nan. In ba haka ba, mu da kai ne. Ba ka da wani aiki sai fili da san iyawa. To duk kallon mu da kake yi da gani har haru a matsayin jahilai, ka sani cewa mu iyayenka ne, ba yadda za ka yi. Kuma in ka kuskura ka ƙara faɗa masa duk irin abubuwan da yake tafiya, mu da kai ne. Kana tafi sumu-sumu da kai.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da. Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.